'Yan uwa, sai mu ƙara gode wa Allah, mu ce alhamdulillahi, duba da irin nasarorin da da'awar zaman lafiya take samu a yanzu na kawo ƙarshen masu da'awar ƙaryar sunna da mummunar aƙida ta ƙin bayin Allah da kafirta musulmi da haddasa fitina tsakanin musulmai da musulmai, kuma tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kai da dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya. Dukkanin fitintunu da masifun da suke faruwa a yau, wannan aƙida ta ƙaryar sunna su suka haddasa su, wanda wannan masifar an assasa ta a iya Najeriya ne, amma Allah kaɗai ya san inda wannan masifa ta je a faɗin duniya baki ɗaya. Kamar yadda bisa nasarori da ake samu sakamakon da'awar mabiya Alƙur'ani ta gaskiya da kuma Sheikh Yahaya Masussuka, irin wutar da yake gasa musu a yau, gashi har sun fito sun musuluntar da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da dai sauransu waɗanda ba sa tare da su. Wanda za mu saka muku takaitaccen clip da za ku saurara don ya zama hujja ku ji, wanda shugabansu, jagoransu yake faɗa, wato Kwatakwalli, yake bayanin cewa yana kira ga matasan masu ƙaryar sunna da su daina kafirta bayin Allah haka kawai, kada adawa ta sa haka kawai su zo suna cin zarafin mutane, suna kafirta su. Wannan ba daidai ba ne, ba hanya bace, ba tafarki ba ne na addinin Musulunci. Kaga kenan ashe duk abin da suke shegantaka ce, suna sane da cewa ba akan tafarkin Musulunci suke ba, kuma ba a tafarkin sunna ba ne.
Matasa Ahlus Sunna da salafiya da komawa ko izala. Kar ku ringa kin dan tarika don sunansa dan tarika ka kishi ka ringa zaginsa. Dan wanka ne, ka kirawo shi, ka nuna masa cewa ga daidai, ga abin da ba daidai ba. Ba a dawa ha kawai dan wanka musulmi sunanka baciya ne ko fakadire kawai ka sa shi ga ka ce dan wuta ne, arne ne. A'a, in ka bibiya ilimin da yake amfani da shi na littattafansa, ka karanta, ka ce nan kure ne, kuskure nan kuskure ne, wannan ba daidai ba na, akwai kafirci kaza. Nuna masa ƙauna, nuna masa shiryarsa kake so. Wannan shi na jini ba cigiya ne. Kuma ba ka hau mimbari ba ka ce yan izara sun kafirta da dan izara ko ya sha ƙwaya kawai zai ce arne ne kai. Ba haka mai hankali ba zai zo kawai sami ce wai ba cigiya ne ba kada kawai dan wuta ne kai. Wanda ya faɗa haka shine bai san wutan ba, shine bai san addinin ba. Shi dai kafa dalili cewa littafin da ka wallafa an ce kaza a ciki, akwai kafirci a ciki, kuma kar ka faɗa domin ka bakanta masa.
Ya ce ba daidai ba ne mutum ya hau mimbari, sai dai mutum mara hankali ko kuma wanda ya sha ƙwaya ya hau ya dinga kafirta mutane, yana cin zarafinsu, yana cin mutuncinsu. Ba tafarkin addinin Musulunci ba ne wannan, kuma ba tafarkin sunna ba ne. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyarwa ba. Ka kira mutum ta hanyar da ta dace, ka nuna masa soyayya da girmamawa bisa dalilai, sai ka rushe abin da yake yi. To kun ga idan aka ce an cire wannan tafarki da koyarwa a cikin wato addinin masu ƙaryar sunna, kun ga ta rushe baki ɗaya, dan dama an gina ta akan cin zarafin bayin Allah ne da cin mutunci da maula. To yanzu tunda an rushe kafirta bayin Allah da cin zarafinsu da rashin kunya, kun ga saura maula. Ana rushe maula, shikenan ta ƙare. Mu dama inda muke son a zo kenan, abin da muke nema kenan, dan su suka koya musu wannan mummunar aƙida, wannan masifa su suka haddasa ta. Dan ko wata 2 ba a yi ba yanzu da ya fito ya ci mutuncin shiga ya masu suka, ya kira shi da arne, ya kira shi da kafiri, ya siffanta shi da maƙaryaci da duk abin da zai siffanta shi. Za mu kafa hujja da bidiyon mu samu ku yanzu kamar yadda za ku gani. Shi ma ya kira shi da arne, ya kafirta shi saboda wai yana saka musu suna. Sun manta duk irin sunayen da suka kira bayan Allah da shi, suka siffanta su da munanan abubuwan da ba su da kyau. Har dabbobi akwai wanda ya fito ya ce kare ya fi ɗan ɗariƙa a lahira. Kaga duk sun manta da wayannan abu. To da a yau suna yin irin wannan kiran da suke yi a yanzu, da an kau da irin dukkanin ɓarnar da take faruwa. Amma yanzu tunda sun ga wuta ta ci su, gashin da suke karɓa ya wuce inda ake misali, abin ya gagare su, sun rasa yadda za su yi, sun rasa mafita, to sun dawo sun fara gyarawa. To don haka in kun gyara kun dawo kan tafarki na daidai, za mu yi tafiya daidai. Amma matsawar kuna cin mutuncin bayan Allah, ku kafirta su, ku ci zarafin su, to babu fa abin da zai hana komai furfurar ka mu jawo ta mu ƙaryata ka akan ƙaryar da kai na ƙaryar sunna da ba tafarkin manzon Allah ba. Tunda abin da kai dole za a yi maka. In kana son ka ga alkhairi, ka koyar da alkhairi. Ka koyar da cin zarafin bayan Allah da cin mutunci, kai ma dole ka girbi abin da ka shuka.
Shirun da muke aiki muke yi. An ci da ka zagi dan wanka musulmi ne, kai musulmi ne, barantana arne ne, makiyan Allah ne, kafiri ne kai, ba san ka ba. Ka zo ka takkaya ka duba kabila kaman Kutukuri.